Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 16. Don Alheri TV ta kafa babban tarihi. Sake juyawa na gare sa na ce, "Ranka ya daɗe, mun gode sosai da cika alƙawari. Muna fatan Allah ya maida ka gida lafiya. Za ka iya yin sallama da masu kallo su ma." Hannu kawai ya ɗaga yana mai sakin murmushi kaɗan ya ce, "Fatan alkhairi." Ana ɗauke kyamara daga kanmu ya wani sauke numfashi mai ƙarfi, yana furzar da shi tare da jan siririn tsaki. Yi ne kamar ma ban san da shi a wajen ba. Don kafin ya tashi tuni na miƙe ni ina ɗaukar ruwan da aka ajiye mana, da babu wanda ya sha, na bar wajen. Ban tsaya a ɗakin ba na fice gaba ɗaya. Ofis ɗinmu na koma. Bayan kamar mintuna 15 sai ga su Asiya sun shigo. Baibaye ni suka yi su duka har Usman da Khalid. Kowa na jinjina ƙoƙarin da na yi, tare da nuna zumuɗinsu na fatan zuwa ran da za a saka shirin wa kowa don su sake kallonsa a tsanake. Murmushi kawai ne musu ni dai ban ce komai ba. Aikinmu muka ci gaba da yi. Har lokacin sallar azahar ya yi muka fito gaba ɗaya. Bayan idar da sallah kamar yadda muka saba na haɗu da Mansur. Fita muka yi rastoran ɗin kusa da ma'aikatar tamu cin abinci kamar kullum. Kusan a tare muka shiga da wani saurayi shi ma fuskarsa da face mask. Bai mana magana ba, ba mu masa ba. Kowa ya nemi wajen zama ya zauna. Mun ci abincinmu cike da nishaɗi muna 'yar hirarmu. Bayan mun kammala muka fita. Mun koma ofis kan ayyukanmu. Ban fi zaman mintuna 5 ba sai ga MD har cikin ofis ɗinmu Harun biye da shi. Duk miƙewa muka yi domin girmamawa a gare sa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya mana alamar mu zauna. Shi ma ya zauna a kujerar da ke facing ɗina. "Sannu da ƙoƙari jarumarmu," ya faɗa idonsa a kaina. Sosai na waro nawa idanun don mamakinsa. Kasa haƙuri na sai da na furta, "Jaruma kuma sir? Sai ka ce wata 'yar fim." "Ba a fim kawai ake jarumta ba Samra. A yau kin yi namijin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Na tabbatar duk randa aka saki wannan hirar taku wa masu kallo ba ƙaramin tada hazo za ta yi ba. Domin Mash ya yi abin da bai taɓa kwatanta yi ba. Da a ce kuma zan iya, babu shakka sai na tambaye sa ko me ya sa ya amince mana. To amma ina, yana da wata irin kima da girma da kwarjini mai saka shakkar ko da kallonsa ne. Kin cancanci a kira ki kallabi tsakanin rawuna. Kuma insha Allahu, a dalilin wannan hirar za ki ga babbar karramawa wa wannan gida, da ma duk wanda suka taimaka a ɗaukar shirin." Tafi su Khalid suka shiga yi cikin ihu, yayin da MD ke faman washe baki shi ma cikin nuna a nishaɗi yake. Ni dai na tsaya kawai ina kallon su ne galala. Su dai murnarsu kawai suke yi. Ba su bi ta kaina ba. Asiya ce ma dai na ɗan ga yanayinta ya canza. Da alama abin da suke yi ɗin bai mata ba. Ko kuma zantukan MD ne suka zafe ta oho mata. Sallama MD ya mana ya fita. Ni dai na sauke ajiyar zuciya kawai, yayin da Ruƙayya ta rungumo ni. Duka na kai mata kaɗan. Ta sakan tana dariya, bayan ta ja min hanci. Babu shiri na yi murmushi ni ma. Ruƙayya na da kirki sosai, sannan halayenta na matuƙar burge ni. Shi ya sa a wasu lokutan sai na ji kamar na ce ma Yaya ya nemi aurenta don Allah su sasanta, amma ina tsoron halin maza, kada ya ce ba ta masa ba. Duk da dai na san babu wani namiji da zai kalli Ruƙayya ya ce ba ta masa ba, don kyakkyawar yarinya ce sosai. Tana da haske ga ta 'yar duma-duma abinta. Ita ma ta taɓa gaya min mahaifiyarta ta rasu a wajen haihuwarta, kuma ita kaɗai ta bari, hannun kishiyar uwa ta tashi. Duk da bata fito ta faɗa min duka matsalarta ba, na fahimci ba ta jin daɗin zaman gidan.
Sai dai haƙurinta ya sa ba za ka taɓa gane hakan ba kai tsaye, sai in har ita ce ta faɗa maka. Tun da suka fito Hayatu ya zuba masa ido ta cikin miro ɗin gaban motar, don shi yana zaune ne a kusa da Tijjani direba. A hankali kamar mai ɗan jin shakka ya ce, "Sir, ko za mu koma gida ne ka huta?" Shiru kamar ba zai tanka ba. Sai da ya mala don kansa ba tare da ya buɗe idanuwansa da ke a rufe ba, ko gyara zaman ƙasaitar da ya yi. Ya motsa lips ɗinsa kaɗan. "Ba buƙata," ya faɗa a taƙaice. Kai kawai Hayatu ya jinjina yana mai haɗiye yawu. Kai tsaye kamfani suka nufa, don akwai zaman mitin da za su yi sakamakon fara ɗaukar ma'aikata da za a yi a gobe insha Allahu. Sun samu duk wanda ake buƙatar gani a zaman mitin ɗin ya zo. Tun da aka buɗe masa mota kuma ya fita kowa ke ta ƙoƙarin gaida shi cikin girmamawa. Hannu kawai yake ɗaga musu da bin yanayin wajen da kallo ƙasa-ƙasa. Hatta da Turawa da Chinese ɗin da za su jagoranci aiki a kamfanin, girmama shi suke yi. Kai tsaye hall ɗin da mitin ɗin zai gudana suka nufa. Waje ne da aka yi matuƙar tsarawa da ƙawatawa. Sai da ya zauna a babbar kujerar da ke tsakiyar dogon tables ɗin, sannan su ma kowa ya zauna. Ya ƙare musu kallo ƙasa-ƙasa ta cikin gilashinsa, ɗaya bayan ɗaya, kafin suka fara gudanar da abin da ya tara su. A matuƙar gajiye liƙis suka bar kamfanin bayan sallar la'asar. Ko da suka isa gida sun samu baƙonsu Abubakar ya zo. Saboda yadda yake jin sa a takure bai iya ganawa da shi ba ma, ya shige bedroom. Wanka ya fara yi sannan ya ɗan kwanta. Tabbacin ya gaji sosai cikin ƙanƙanin lokaci barci mai nauyi ya yi awon gaba da shi kuwa. Bai fito ba sai lokacin sallar magariba, sai da kuma aka yi isha'i ya dawo gidan. A sannan ne ya yi ɗan zaman awa guda da Abubakar da Hayatu. Suna kammalawa ya ba ma Hayatu umarnin su shirya jirgin 12 na daren yau ɗin nan za su bi zuwa Lagos. Hakan ba sabon abu ba ne a gare su. Don shi duk sanda abu ya kaɗa masa yinsa kawai yake yi. Ko don jirgin nasa ne na kansa yake hakan oho masa. Tun da ma har aka tsaida time ɗin tafiyar ya san Juliet ita ta sani. Amma duk da haka, bayan ya sanar da guard da Tijjani su shirya, sai ya nufi sashin da take. Hayatu na gab da shiga falon wayarsa ta yi tsuwa, alamar shigowar saƙo. Bai bi ta kanta ba ya ƙarasa. A falo ya samu Juliet ɗin tana waya. Ganinsa ya sa ta katse suka yi maganar da za su yi ya fito. Shi ma nasa masaukin ya nufa domin kimtsawa. Duk da dai akwai ɗan sauran lokaci ma. Daga aljihu ya cire wayarsa da nufin ajiyewa sai kuma ya fasa, saboda tuna shigowar saƙon ɗazu. "What?" Ya faɗa da ƙarfi, sai kuma ya miƙe da saurinsa cikin sassarfa ya fice. Kai tsaye sashin ogan nasu ya koma. Sallama ɗaya ya ba tare da jiran izini ba ya afka ciki. Daidai nan kuma Mash ke fitowa daga bedroom ɗinsa, kunnensa manne da Bluetooth, alamar waya yake yi. Yanda ya tsuke fuska matuƙa zai tabbatar maka ko ma da waye yake yin ta ba da daɗin rai ba ne. Kallo ɗaya ya yi ma Hayatu da ya shigo kamar an koro sa ya ɗauke idonsa. Cikin kujera ya kai yana wani kalar cije lips ɗinsa. Sai kuma kamar a fusace ya furta, "Ni fa ba fushi nake ba fa. Maganar yarinyar nan kuma na ce a bar ta ba na so. Ni ban taɓa cewa ai ina ra'ayin zama da ita ba, kuma ban taɓa ce mata ina son ta ba." Ɗan shiru ya yi alamar yana saurare, sai kuma ya sake ɓata fuska a yanayin shagwaɓa ya sake cewa, "Fa please mana, understand me." Sai kuma ya sake yin shiru, kusan minti ɗaya ya ce, "Ok na ji, amma ni daga nan zan wuce Finland ne, ba zan dawo ta Lagos ba. Kwana 6 zan yi kawai insha Allah." Guntun murmushi ya saki kaɗan sai kuma a hankali ya ce, "I love you too. Bye. Ka gaida Ummi da Mamma." Daga haka ya cire Bluetooth ɗin yana mai da hankalinsa kan Hayatu. Hayatu da dama kamar a ɗofane yake a saman wuta ya yi wata zabura zuwa gabansa. Cikin rawar hannu ya miƙa masa wayar yana faɗin, Sir, yarinyar nan ce fa ta sake turo saƙo ta lambar nan, ban san ta ya ta samu ba, ko yau da muka je ofis ɗinsu ne. Komai bai ce ba ya amshi wayar. Kasancewar da Turanci aka rubuta text message ɗin, ya sa ya fahimci komai. Ya jima bai motsa ba, ya ƙura ma wayar kawai idanuwansa. Sai dai fuskarsa ta sake komawa wani bala'in kicin-kicin, har blue ɗin cikin idanuwan nasa na ƙoƙarin ɓacewa. Hayatu ne ya katse shirun da faɗin, "Wallahi sir, al'amarin yarinyar nan mamaki yake bani. Na jima ban ga mace mai busasshiyar zuciya irin ta ba. Just small girl ɗin nan wai ta san yin irin wannan ta'addancin haka? Jiba yau yanda take wani basarwa da shan ƙamshi fa. Ni wallahi dan kawai ka ce a bar ta ne ai. Amma har ita wace ce da ba za mu sa a tattaro mana kaf zuri'ar gidansu ba, ta ga ƙaryar tsagerancin nata. Haba, ita wace ce da za ta zauna tana raina wa mutane hankali? Kawai na kira Sani a daren nan ya kawo mana ita gidan nan, a amshi wayar tata a gabanta mu goge bidiyo ɗin. Sannan mu danƙa ta hannun hukuma. Mu da muke da makami ma a kanta. Don biyowa ta bayan gida fa ta yi a kan hira da kai. Har yanzu ba a daina cece-kuce a kansa ba a midiya. Wani abun ma na san sai ran da aka saki hirar, tabbacin mutane da yawa na asiri ta zo da shi wajen har ka yarda ka amsa matan zai sake fitowa. Shi gaba ɗaya ma surutun Hayatun saka masa ciwon kai yake, don haka ya wurga masa wani kallon da ya saka shi natsuwa, tare da jan bakinsa ya tsuke. Shiru falon ya sake ɗauka, kowa na cuɗawa da kwancewa a cikinsu. Kafin shi ya miƙa ma Hayatu wayar yana faɗin, "Ba buƙatar mata komai a yanzu. Ina son ganin iya gudun ruwanta. Ka amsa mata da za a ba ta miliyan ɗin, amma a ina za a haɗu da ita ta ba da rikodin ɗin." "Amma sir." Hannu ya ɗaga masa, a daƙile ya ce, "Na gama magana." Yawu mai ɗaci Hayatu ya haɗiye, sai kuma ya jinjina kansa cikin girmamawa ya ce, "Ok sir, insha Allah za a yi yadda ka ce, na bar ka lafiya." Daga haka ya juya ya fice. Ta gefen ido Mash ya bi sa da kallo, sai kuma ya yi wani kalar furzar da iska yana mai da kansa a kujera ya kwantar, tare da lumshe idanuwansa a hankali. Shi kaɗai ya san me yake ji a ransa game da yarinyar nan. Ya fahimci lallai ba ta fahimci a ramin da take neman jefa ƙafarta ba, amma zai ba ta lokaci ta gama nata kalar ƙaramin wasan, kafin ya fara buga babban game da sai ta yi da-na-sanin saninsa a rayuwarta a kanta. Idan ita ƙaramar 'yar iskar layi ce, zai tabbatar mata shi na duniya ne baki ɗaya, don ba neman kuɗi kawai ya iya ba har da cin uban duk wanda ya shiga sabgarsa. Ko abubuwan da ta dinga yi yau duk a rubuce suke a brain ɗinsa. Ya fahimci tana da taurin kai da tsageranci, duk zai sauke mata su kuwa nan ba da jimawa ba. Ya jima a wajen zaune har Hayatu ya dawo ɗauke da abincin da Sani ya yo oda, amma sai ya ce ba zai ci ba, ya haɗa masa kofi kawai. Umarninsa Hayatu ya bi, ya kawo masa kofi amma ya haɗo da biskit mai daɗi, don ya san waɗannan su ne kalar ciye-ciyen da ogan nasu ya fi so a rayuwarsa. Shi ya sa a duk inda yake ba ka raba shi da kalolin biskit da cakulet kala-kala masu shegen daɗi. Sabo ne tun na ƙuruciya, ya riga ya kama shi. Sake fita Hayatun ya yi ya bar sa, shi kuma ya maida hankalinsa ga TV yana kallon fim ɗin da suke yi. Yana shan kofi ɗinsa da biskit ɗin kamar ba ya so. Ko da ya kammala, zamansa ya ci gaba da yi har sai da fim ɗin ya ƙare sannan ya shige ciki. Maimakon kwanciya bathroom ya faɗa, ya haɗa ruwa mai ɗumi cikin bathtub tare da haɗa kayan ƙamshi kala-kala a ruwan, sannan ya shiga ciki. Sai da ya yi minti 30 cur ruwan na ratsa shi da miƙar masa da kowacce gaɓa sannan ya fito, ya shiga wajen wanka ya ɗauraye jikinsa. Bayan ya fito sallah ya fara gabatarwa tare da shafa'i da wuturi, sannan ya shiga shiri.
Ya yi kyau sosai cikin shigar tasa tamkar ka sace sa ka gudu. Ga wani uban ƙamshi na tashi wa kamfanin haɗa turare, kamar ba dare ba. Sumar nan ta sha gyara da ka gansa ka san ya haɗa jini da masu jajayen kunne. Haka ma kwantaccen gashin sajensa sai walƙiya yake. Ga shi kwance luf-luf, ya sake fidda taswirar doguwar fuskarsa. Sai da ya tabbatar komai ya masa yadda yake buƙata, sannan ya fito cikin natsuwarsa da takunsa na tsayayyen namiji. Bai yi mamakin ganin Hayatu a falon ba, don duk inda aka gansa dole ne a ga Hayatun, duk da yana jin idonsa a kansa bai kalle sa ba. Hakan ya sa Hayatu ɗauke idonsa shi ma, a ransa yana kirari wa Ubangiji mahaliccin wannan kyakkyawar halitta. Gaskiya dole ma a so mai kyau, don ko shi da ke a namiji, kuma ana yawan sanar masa shi ma ɗin kyakkyawa ne, har ga Allah ogansa na burge sa. Don mutum ne da ya san haƙƙin tsara ado. Ya iya tsara saka sutura ta zauna ɗam, ya haska ta kuma tamkar don shi kaɗai aka saƙa kaya irinsu. Ganin zai ɗago da sauri ya wuce sumum zuwa bedroom don ya kashe komai, ya gyara kuma abin da ya ɓata, tunda ba su san ranar dawowarsu Kano ɗin ba kuma, su da suke kullum a tafiye-tafiye kamar 'yan sama jannati. Kamar koyaushe, yau ma Mansur ne ya maida ni gida. Ko da na shiga na samu gidan tsit, ban bi ta kan kowa ba na shige ɗaki. Auta na samu yana barci, ga littattafansa a gefensa barbaje alamar homework yake, barcin ya kwashe sa. Ɗaga shi na yi na maida kan katifa, sannan na tattara books ɗin na ajiye masa gefe, bayan na duba abin da yake yi. Yaron akwai brain, in ba ni ba babu mai zama ya koya masa homework, sai idan Abba, wani lokacin ma sai ya yi da kansa kafin ma na dawo, sai dai na ɗan masa gyararraki kawai. Wanka na yi ƙoƙarin shiga, sai dai bayin duk an ɓata shi. Na san Biba ce za ta yi wannan aikin ba wani ba. Na rasa me ke damun kan yarinyar nan, amma zan koya mata hankali. Tana da ɗakinta ita kaɗai amma tsabar shaiɗanci ta ce tsoro take ji a can. Shi ne Abba ya ce ta dawo mu zauna wai sai ta ƙara girma. Da farko na ɗauka haka ɗin ne, sai daga baya na fahimci Mom ce ta saka ta yin hakan, don ta dinga ɗaukar rahoton duk motsina tana kai musu. Tun wani lokaci da na ji tana faɗa wa Mom wayar da muka yi da Mansur na gane hakan. Bayin na sake gyarawa sannan na yi wankan. Har na fito na gyara jikina ban ji motsin kowa ba. Ba a wani ɓata falon ba yau sosai, don haka na wuce kicin. Shi kam yana nan jibge da kayan wanke-wanke, tun daga kofunan kalacin safe har na rana da suka ci. Kaina na girgiza ina mai jin tausayin Biba da Baby a rayuwa, don ita Mom gani take gata take musu, ba ta san kashe musu rayuwar take ba. Haka kullum da rayuwar take a gidan. Idan na yi aikin safe na fita babu abin da suke kaudawa har sai na dawo na sake yi. Ba don ni ma na zama jan wuya ba abincin rana ma sai na musu na saka a kula. Sai da na nuna musu ni ma tsagerar kaina ce sannan. Shi ya sa kullum ba su da abincin rana a gidan sai taliya ko kuskus, ko makaroni, indomi. Sai idan akwai stew ne za ki ga sun dafa farar shinkafa, stew ɗin kuma za ki ga dole ni ce zan yi ta. Mom ta ƙi yarda a ajiye mai aiki wai ita kishi. Ran da na yi aure to na ga uban da zai zo ya yi musu. Kwanukan na fara tattarewa na wanke. Ƙafafuwana duk sun yi tsami saboda tsayuwa. Haka dai na daure na kammala na maida komai mahallinsa. Sannan shi ma kicin ɗin na shiga gyaransa. Ƙaramar indomi na dafa guda biyu. Na raba biyu na ci tawa a nan na juye ma Auta tasa a filet. Har lokacin babu wanda ya dawo. Mamaki ya sake kama ni da tunanin ina suka je haka ne. Har aka yi sallar magariba. Sai mu kaɗai a gidan. Sai bayan an idar Abba ya shigo. Fita muka yi ni da Auta da ya tashi muka gaishe sa. Na wuce na kawo masa ruwa na koma ɗaki abina na bar su a nan falo.
Sun fita sallar isha'i ni ma zan kabbarta tawa na ji hayaniyar shigowar su Mom. Ban bi ta kansu ba na tada sallata. Sai da na yi har shafa'i da wuturi sannan na fito musu sannu da dawowa.
Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta. Domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24 shi ne 090 31.